Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da kai duk lokacin muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Danna like.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allahu hutuban mu zai yi bayani akan Ahlus sunnati wal jama'a, wanda aka same su a karni na uku, wanda su ne jama'an al'umman musulmi da suka haɗu akan karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da ya shafi nassosi na nakali da kuma nassosi na hankali wajen fitar da tacaccen aƙida wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi a cikin Alƙur'ani da Sunna. Wanda farkon wanda aka gabatar musu da wannan suna, aka danganta musu sunan Ahlus Sunna, mazhaba ne guda biyu na Abul Hassan al-Ash'ari da Abul Mansur al-Maturidi. Bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an samu saɓani a ɓangarori daban-daban. Bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, addini ya ci gaba da tafiya akan yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, haka sahabbai suke tafiya har ya koma zuwa ga tabi'ai, ya koma zuwa ga tabi'ut tabi'in. To sai aka fara samun mushakala na ƙungiyoyi. An samu khawarij tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye. Aka samu wani mutum da manzon Allah ya yi ishara zuwa ga shi, ya ce a tsatson wannan mutum wasu mutane da su fito, yukaffiruna ahlal islam wa yad'una ubadal awthan, suna kafirta musulmi, suna hada kai da masu bautan gunki, wanda hadisi ne mai tsawo. Aka zo aka samu Shi'a, wanda Shi'a sun bayyana ne daga tafiya mai kyau na magoya bayan Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, magoya bayan Sayyidina Alhassan da magoya bayan Sayyidina Hussein. Daga nan sai aka daɗa samun gulat wanda suka ɓata tafiya, suke zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Uthman, suke zagin Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa, suka ɓaɓɓata addini. To daga nan kuma aka samu Shi'a, wanda wannan Shi'a suna nan su ma mazhaba mazhaba, ƙungiya ƙungiya. Amma wanda tafi kusa da Ahlus Sunna su ne Shi'a Zaidiyya, wanda ba su fito na fito da khalifancin Sayyidina Abubakar da Umar, kuma ba su zagin matan manzan Allah. Amma su a fahimtansu wanda ya fi cancanta ya zama khalifa bayan manzan Allah shine Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib. Amma suna dukkanin girmamawa ga Sayyidina Abubakar da Umar da matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sauran an samu gulat wanda suke zagin sahabbai, suke zagin har annabi, masu kan kaskanta shi domin su ɗaukaka Sayyidina Ali. Subhanallah. Tafiya da yayi tafiya bayan an kashe Sayyidina Usman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duniya da ta yamutse sosai, idan aka fara zubar da jini to sai an dangane da kiyama. Wannan jinin Allah, wannan kibiyan Allah ya halicci wani wato mashi, Allah ya kubantar da wannan mashin. Kube shine gidan da ake saka takwabi ko? To tunda Allah ya halicci takwabin yana kube, sai ran da aka kashe Sidna Usman Allah zai zara wannan takwabin. To haka daga ran da aka kashe Sidna Usman fitina kawai sai cishiya yake yi. Wanda suka zo suka yi ƙawanya ma gidan Sayyidina Usman, suka yanka shi yankan rago, bayan sun rufe shi a gida sati 2 ya fita. To daga nan bayan sun kashe shi aka zo maganan kalifanci. Sayyidina Ali ibn Abi Talib aka nemi ya zama khalifa, da farko ya kore, daga baya kuma ya zo ya yadda. To aka samu saɓani sosai. Muawiya ya ce ba zai bi Sayyidina Ali ba sai an fito da wanda suka kashe Sayyidina Usman. Shi kuma Sayyidina Ali ya ce yaya zan yi in iya fara yanke hukunci bayan gaba ɗaya al'umma ba su yi min mubaya'a sun bi ni ba? Muawiya, ka zo ka bi ni, ka zo ka yi mubaya'a, ka sauka daga matsayin da kake, ka yarda ni ne amirul mu'minin. Muawiya ya ƙi. To daga nan aka yi ta samun rigingimu, yaƙi sosai, yaƙi tsakanin Muawiya da Sayyidina Ali, tsakanin Sayyidatuna Aisha tsakanin Zubair ibn al-Awwam, tsakanin Amr ibn al-As, haka dai yaƙi yayi ta ciciya har zuwa lokacin da aka samu Abdurrahman ibn Muljam, wanda shine ya zo ya yanka Sayyidina Usman, a ya yanka Sayyidina Ali ibn Abi Talib zai je masallaci. Aka zo aka kashe Sayyidina Usman da sauransu. To an samu yaɗuwan musulunci a duniya a zamanin Banu Umayya. Duk da a zamanin Banu Umayya akwai nau'o'i na zalunci wanda tarihi ba zai mance da su ba, amma an samu yaɗuwan musulunci a zamanin Banu Umayya. To musulunci ya shiga Faris da Rum da ƙasashen Afarika har zuwa Europe. To sai aka samu wato waɗanda suke shigowa musulunci suna shigowa da burbuɗin aƙidinsu na tsohon addininsu, masu bautan wuta, masu bautan shanu, masu bautan wata da taurari da sauransu. In mutum ya shigo musulunci sai ya shigo da burbuɗin believing ɗinsa na tsohon addininsa. To daga nan sai aka fara samun bidi'o'i, kage-kage, barna da sauransu, a zuwa ana raba wa musulunci. Sai a abin da ya shafi makaranta na musulunci sai aka samu makaranta makaranta, aka samu makarantan Ƙur'ani, makarantan hadisi, makarantan tafsiri, makarantan tasawuf, makarantan mustalahul hadis, makarantan usulul fiqhi. To a abin da ya shafi shi kuma asali na addini, wanda shine aqida, wanda al-Imam al-Qurtubi ya ce: wa alam bi anna awwal al-wujubi an ta'rifa ar-rabb min al-marbubi wa anna lil khalqi ilahan wahidan laysa lahu fi mulkihi mu'anida. A abin da ya shafi aqida sai aka samu tasgaro, sabida mafi yawan waɗanda su ne al'umman musulmi a zamanin na Banu Umayya an samu mu'tazila, mu'tazila wanda idan baka da i'tizal to za a iya azabtar da kai. Aqidan mu'tazila mummunan aƙida ne da a cikinsa akwai tafridi, ya kai ga suna kora sifofin Allah, suna ce ba za a ce Allah yana ji ba, sabila da ji wani abu ne samuwa shi ma, wanda idan an ce jin Allah kadimi ne to an nuna hunaka kadimun ma Allah, wanda abu ne amiq wanda yana cikin falsafa ne. Sabila da a lokacin da musulunci ya yaɗu, falsafa na ƙasashen Turawa ya shigo cikin musulunci, sai ana ƙoƙarin a sifanta Allah da hankali. To a taƙaice gurin da nake so na je shine, bayan an samu mu'tazila an samu mushabbiha, wanda suna sifanta Allah da sifofin mutane. Bayan Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un, sai su ce Allah Ubangiji yana sakowa, a'a Allah Ubangiji yana zuwa, a'a Allah Ubangiji yana daidaita akan al'arshi, daidaita da ma'anan al-istiqrar, a'a Allah yana sama da sauransu. Wannan duka ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba, saboda sama halitta ce ta Allah. Idan kuma aka ce Allah Ubangiji yana keɓance a sama, sama a gurin Allah al'ulu ake nufi, al'istila, ba ana nufin Allah ya riki sama shine nahiyansa a can yake ba, ba'idun anil khalq, ya yi nisa ga barin halittu. Idan haka ne to Allah mutahayyizun fi khalqihi, ya dunkule kenan a wani ɓangare cikin halittunsa, wanda Allah Ubangiji ba ruhi ba ne, Allah ba jauhar ba ne, Allah ba gol ba ne, Allah ba jiki ba ne, Allah ba gaba ba ne, Allah bai da adadi, Allah bai da iyaka, Allah ba mutajazzi' ba ne, Allah ba a wani gefe yake ba. Gaba ɗaya da sama da ƙasa duk suna cikin damkan Allah ne. Saboda haka idan an ce Allah na cikin sama, an keɓance Allah a sama, to an yi ma Allah waje. Allah kuma jalla an tamsili wa tashbihi wa an makanin yastaqirru fihi li'annahu kana wala makanu fil azali lam yahwihi zaman. Imamu Ali ibn Abi Talib yana cewa inna Allah khalaqa al-arsha ijlalan li qudratihi ko izharan li qudratihi wa lam yattakisu makanan li zati. Allah ya halicci al'arshi ne domin buwaya, ba dan ya zauna a al'arshi ba. Allah ya wadata gabarin al'arshi, Allah ya wadata gabarin samai, Allah ya wadata gaba ɗaya. Halittu samammu ne daga samuwan Allah, kuma da su gushe, sama zai gushe, kasai za su gushe su bar samuwan Allah. To da aka samu waɗannan ƙungiyoyi da suke sifanta Allah da hankali, da wanda kuma suke sifanta Allah da falsafa, da wanda suke sifanta Allah da zahirin nasi, sai aka samu mazhaba na Ahlus sunna, wanda su ne farkon wanda aka kira su da Ahlus sunna, wanda su ne al-asha'ira. Abul Hasan al-Ash'ari mutumin Iraki ne, da Abul Mansur al-Maturidi mutumin Faris ne. To su ne mazhaba na Ahlus sunna wal jama'a, wanda su suka fara assasa tafiya na jama'an al'umman musulmi, wanda in za ka duba dukkanin mafi yawan malaman musulunci suna dangantuwa ne zuwa ga Al'asha'ira ko kuma al-maturidiyya. To insha Allah wannan maudu'i ne wanda yake da ƙarfi sosai, wanda insha Allah za mu so wani lokaci mu keɓance shi, amma mu akan wannan maudu'i ne insha Allah yau.